بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
حرف الثاء.
يا همة الشيخ احضري لنا هذا المحضر فالتقي بنظرة تأتي لنا بالظفر. حرفا شاشي ويتي.
سكفت وداد الخلق ما عاش عايش بذكر الذي منه تطيب المعايش. فملك وسلطان الملوك خديمه وذا شرف لم يخمشا في خامش. خرجنا من الأغيار بذكر دائما بحب رسول الله تنفى الفواحش. على بجل المختار دون سوائه، على بجل المحمود ما عاش عايش. لئن غاب عنكم ذا الحبيب فإنه بقلبي فلا يعجز فؤادي خادش. زمان رسول الله وهو مكانه، وذلك اسم العبد الرش رايش. خليفة رب العرش وهو أمينه، وقد خضع للعمصي الفرايش. فشمس الهدى ليس الهدى هيكل الندى، وهو شافع يوم القيامة نايش. ثنايا عليه كالكفان فصليا عليه إلى الآباد فهي المعايش. سكفت عجاج الخلق.
Shehu ya ce na miƙar da karkace-karkacen nan na halitta.
ما عاش عائش.
Matuƙar mai rayuwa ya rayu da mai kan miƙar.
بذكر الذي منه
Da ambatan wannan da daga gare shi ne
تطيب المعايش.
Marayata take yin daɗi, shine Annabi Muhammadu. Shine wani duk rayuwar da kaga ta yi daɗi daga gare shi ne. Allah ka daɗaɗa rayuwa don albarkacin manzo Allah. Na'am.
فملك
Mulki ne.
وسلطان الملوك خديمه.
Mulkin kuma masu mulki duka hadimin wannan mulkin ne. Shi lamarinsa ko Annabi Muhammadu wani mulki ne ilahi, kuma mai mulkin mamallakan duka hadiminsa ne, shi ne Allah. Shi manzala awwalu khadimin ne, awwalu makhdumin. Na'am.
وذا شرف.
Wancanan ka kuwa sharafin ɗaukaka ne.
لم يخمشن فيه خامش.
Hamishu mai ranɗa mamari, wato bai ranɗa mamari ba, shine mai duka bai yi duka ya samu wannan ɗaukaka ba. Wannan kawai ɗaukaka ce daga Allah.
خرجنا من الأغيار.
Shehu ya ce mun fita daga barin gairori na Allah. Maganar ɗazu. Ɗazu ko? Kharajna min al-aghyari.
بالذكر.
Da ambaton Allah.
دائما.
Tutur.
بحب رسول الله.
Tun falfawa hishu an kore alfashoshi daga barinmu da sababin soyayyar mu Annabi Muhammadu.
ألا.
Ba mu ba alfasha. Abubuwa da suke bata mutunci ko addini ko nasaba, mu ba mu ba su saboda albarkacin soyayyar mu ga manzo Allah. Saurara.
بجل المختار.
Abin zaɓin Allah bajali ya ishe ni.
دون سوائه.
Koma bayan waninsa kowaye ba ruwana da shi, manzan Allah ya ishe ni.
ألا.
Ko baka gane ba ne, shi ne yake da ɗaya ma bayani cewa Annabi ya ishe ni da gaske fa nake. Allah da saurarawa ka ji.
بجل المحمود.
Abin yabon Allah, abin yabon bayin Allah, Annabi Muhammadu ya ishe ni.
ما عاش عائش.
Ko da yaushe mai rayuwa yi rayuwa, ni manzo Allah ya ishe ni.
لئن غاب عنكم ذا الحبيب.
Habibu, idan wannan wancanan ka masoyi Annabi Muhammadu ya faku daga barin ku.
فإنه
Bi kalbi, hakika shi manzo Allah yana zuciyata bai faku ba daga barina.
فلا يخدش فؤادي خادش.
Saboda haka mai aibatawa babu yana iya aibata zuciyata don manzo Allah ne yake ciki.
زماني رسول الله.
Zamani na kuma manzon Allah.
وهو مكانه.
Shine bigiran nawa.
وذلك حسن العبد.
Wancanan ka cewa zamani na bigire na ba kowa, ban jin kowa, ban ganin kowa sai manzo Allah, ya ce shine tsari na wannan bawa in ya Ishu mai yayyafi da kibiya na jifa da makaru da maita yayyo duka tsaruwa na manzon Allah ne.
إن راش رائش.
Ana ta amfani da shi, mun faɗa adadin ko? Ta, don kaka zauna kawai mai yayyafi ya yi ma yayyafi da kibiya sai da na jifa ko na maita ko na makaru, sai mutum ya tsaya ya roƙi Allah. Yau wato shi ne Shehu wannan sirrin da muka faɗa wannan ake yi ɗin nan, har mun faɗi kaifiyoyinsa da yadda ake ai wanka. Ran farko kama a ɗaura abin 111 wannan baitin, an yi wanka a sha, a yi wanka da shi. In mutum ya yi ya sha ya yi wanka, to shi kenan zai iya dinga karanta shi wutiri a kullum ko kuma ma a sati ya isa. Kai in mutum ya sha ya yi wanka ko to duk wata ma ya ɗauka ya dinga yi sau ɗaya, ya karanta adadin da ya so, ko 7 ko 11 ko 21 ko 33, wutiri dai. In Allah ya so, Allah zai tsare ka daga barin dukkanin abinki. Makaru makaru, kaifiyoyin makaru, makarurruka da maita maita, ka san kala kala ce.
شو.
Shi ma makarun kala kala ne, kowane gari da irin nasa. To duk sai Allah ya tsare ka da kowane irin nau'in makaru na kowane gari. Don mutanen da suke zaune a gida ba su sanya makarar garuruwan yake ba. Kai kawai na Kano ka sani, kai a nan kake a zaune a dankare. Ko shi ko makarin Kano ya fice a jefe ka ka rasa kuɗi ba. Eh, shi kenan duk ta wata hanya yana abu zai zo maka kawai a yi ba kai, ko kuma ka zama Allah sarki. In mutum bai yi wasa ba, ko in mutum ya yi wasa nan yanzu sai su, to kowane gari akwai irin nasu. Kano ba su damu da abin nan ba, sai dai abin nan. Saboda haka
زماني رسول وهو مكانه حسن العبد إن راش رائش.
zamani Rasulullahi zalika To da lokacin karnin da duk inda za ka shiga, bigiran duk da za ka shiga, da duk garin da za ka shiga, in dai kai wannan ai ada mun faɗa ai ko in dai mutum ya yi wannan ya rubuta wannan, in ma baka rubutu ka tofa a ruwa so 111 a sha a yi wanka, in ma ruwan ya yawa ka sha, in an jima ma ka kuma sha ka yi wanka, ka sha ka yi wanka, in ya so sai ka kai wa yaranka kuma in kana da yara, sha a yi wanka, sha a yi wanka. To shi kenan duk ƙarni duk zamani lafiya lau za ka rayu, duk makircin zamanin kuma dukkanin duk garin da za ka shiga insha Allahu za ka samu lafiya lau insha Allahu. An gane?
نعم.
Zamani
Rasulullahi wa
wa makan wa zalika hisn al-abd in Rasha ra'ishu. Mai jifa je ya ta yi, wani jifan ma da baki za a yi ma, wani maitar da a haɗa maka gashi nan dai. Duk irin waɗannan mayu su haɗa abu, mutum yana bacci ya ta cin abinci. Kuma in ya tashi shi kenan an shiga matsala. Suna haɗawa da mayun aljanu da mayun mutane. Duk wannan sharri ne, kuma abin yana faruwa. Wani mayu mafarki yana ta bashi abinci yana ta cin ganda, ashe makaru ne na mayu. Da ya farka sai ya gan shi gaje-gaje cikin romo yana ta ciye-ciyen abinci. Shi kenan an shiga garar. To zamani Rasulullahi wawa makanu wa zalika hisnul abd in Rasha ra'ishu. Mai dafo ganda ma abinci ya dafo, kai ka cinye ka farka ka sha ruwa kai ka ci gaba da harkokinka saboda albarkacin manzon Allah. Na'am.
Khalifatu rabbil arshi.
Manzon Allah shi halifa ne na ubangijin al'arshi.
Wa aminuhu.
Kuma shi amintaccen Allah ne.
Wa qad khada'at الفرائش.
Shimfiɗu na Allah sun ƙasƙantar da kai.
Li akhmasai.
Da takin maɗankwarin ƙafar manzo Allah, al'arshi, kursiyu duka sammai da ƙasai duk sun kwanta, annabi ya taka ya shige.
Na'am.
وشمس الهدى.
Annabi shi rana ne na shirya.
ليث الإداء.
Kuma zaki ne na makiya.
هيكل الندى.
Shi karan karma ne na baiwar Allah.
وهو شافع.
Shi manzo Allah mai ceto ne ga bayi.
يوم القيامة نعيش.
Mai kai mutuƙa ne cikin ceton bayin Allah rai rana alkiyama. Shafi'ul musulmina wa gairul musulmina. Duk kirkin ka sai manzo Allah ya cece ka. Haka nan duk zunubin ka sai ka samu shiga ceton annabi za ka tsira.
ثنائي عليه.
Shehu ya ce yabo na ya tabbata ga manzo Allah, sana'i alaihi
Karkafani.
Yabo na ga manzo Allah hakika ya ishe ni.
فصليا عليه.
Allah na roƙe ka kai salati ga manzo Allah.
إلى الآباد.
Zuwa abadan ɗan abado.
وهي المعايش.
Salati ga manzo Allah a gare mu ita ce marayata mai daɗi. Allah ka ƙara salati da girma da daraja gare shi.
حرف الخاء. خدمت رسول الله شوقا محادثا به سامرا في ذكره ومنافسا. حملت وربي بالوداد أمانة وعهدا ورائها ولم ألف ناكثا. رفعت لواء الحب وذكر ساميا وقرنت أماما ومن كان حارثا. أردت لذكر المصطفى شغفا به ونام غي كان عندي محادثا. فأرتعت نذب الفكر في روض وصفه بمرتي أنسي لم أزل فيه عايسا. فيا لك من مرأى هناك ومرتئ بهيجا ميناه قديم وحادثا. ويمال طول الدار شم أريجه لسام وهام ثم من كان يافسا. محمد عبد الله أحمد حامد عليه صلاة الله مثنى وثالثا. عليه صلاة الذات بالذات وحده ويعلو غرامي بالمدائح نافسا. بأضعف ما تجري من الآن دائما وما اخترت للمعبود فيه محادثا.
Na'am.
حرف الخاء.
Harafin kha'i, shehu ya ce.
خدمت رسول الله.
Ni in yau na hidimta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
شوقا.
Halin kasancewa ta ina mai shauƙi gare shi cikin hidimar tawa.
محادثا.
Ina mai hira da magana da shi da rana. Fi zikirhi cikin ambatansa Ina mai miƙeƙe ne numfashi da magana da shi sallallahu alaihi wasallama.
ومنافسا. حملت أمانة.
Amanata. Na ɗauki amana wa ahdan da alƙawari.
وربي بالوداد.
Na soyayya amanar da alƙawarin ura'i. Na yi rantsuwa da Ubangiji Allah na ɗau amana da alƙawari na manzo Allah.
ولم ألف ناكثا.
Ina kiyaye ta babu ana samu na kuma ina wato warware wannan alƙawarin da wannan amana.
رفعت لواء الحب.
Ni na ɗaukaka tutan nan ta soyayyen manzo Allah.
والذكر.
Da ambatan Allah.
ساميا.
Halin kasancewa ta ina maɗaukaki.
وقررت حماما.
Hakika saboda albarkar yabon annabi da zikirin. Na hore hammamu shine wato hammamu bebe wa man kana ya fisa da wanda yake ya fi su sai ka kaddara kurma ko hammamu sunan wani mutum ne, ya fi su ma sunan wani mutum ne. To na horar da su duk wani iskanci da shakiyanci da suke yau na biyar da su sun zama na ƙwarai. Eh, wasu lalatattu ne kenan hammamu da ya fi su ko?
نعم.
Ƙarartu hammaman.
ومن كان حارثا.
Da wanda ya kasance harisu na yi maganin su. Su wance da wance da wane wane mutum tuni na gama da su. Irin wannan magana ce. Na'am.
أردت لذكر المصطفى.
Shehu ya ce na rasa bacci dare na da sababin ambatan abin zaɓen Allah.
شغفا به.
Ina mai lullubuwa da ambatan manzan Allah.
ونام أهي.
Ɗan ƙaramin ɗan wanawa da yake tare da ni ya yi bacci.
كان عندي محادثا.
Hadisan da ya kasance mai hira a wajena yana magana mana hira can ne magana ne magana na ji shiru can kai sai mun shari shi tuni ya bacci ni ko na kasa bacci.
فأرتات نجب الفكر.
Sai na dinga kiwo na zababbin tintintini a gonar daren nan na shauƙin annabi. Na shiga gonar na dinga kiwo ina ci, sai na dinga cin zababbin tintintini cikin ainihin shauƙi da yabo na manzo Allah.
في روض وصفه.
A raudan nan ta sifan manzo Allah.
بمرتي أنس.
A makiyayata ta ɗeba kewa.
لم أجد فيه عائسا.
Da babu ina samun aibu cikin wannan gonar da cikin wannan makiyaye saboda albarkacin sifofin manzo Allah.
فيا لك من مرعى.
Ya al'ajabin abin da ke cana gare ka na daga makiyayata.
هناك ومرتئ.
Sannan ka da abin kiwo.
بهيجا.
Ga mai nahu, wato ice wannan gonar ko shingen bahijan, wato mai kwarjini ne mai ƙaye.
قديما.
Wato a lokacin da aka kange shi tun kangewar da.
وحادثا.
Fatakara da wannan shingen bahij mai ƙaye ne kadiman na tuntuni hadisan da kuma wannan fatakara sabuwa da aka yi. An gane? Shinge, injiniya ka gane fatakara? Wato irin fence ɗin da aka kewaye shingen na tintin ne, old ɗin nan, to mai kyau ne. Aka zo kuma aka kuma yin wani sabo, shi ma mai kyau ne. Gewayen da aka yi wa shingen da nake shiga in yi talaci, in yi kiwo da tintintini cikin yaban manzon Allah. Shi kansa wato gewaye wadda aka yi masa mai kyau ne, na dacen da kuma wannan aka yi na yanzu sabon yayi.
ويمعن طول الدهر شم أريجه.
Shakar kamshin nan na jikin manzo Allah yana wahalarwa tsawon zamani.
لسام.
Tun zamanin samu.
وهام.
Har zuwa zamanin hamu.
ثم من كان يافسا.
Sannan wanda ya kasance ya fi su ‘ya'yan annabi Nuhu ne. Ce a tintini ya tun kafin ma ubansu Nuhu ake shakar kamshin annabi, amma ana wahala masu samun shaƙa su ji kamshin annabi a kowane zamani su ne manya. To tun sannan ake shan wuya kafin maza su kai kai. Sai an tsaya. Allah ka ba mu. Dare yayi ka je ka abaɗa da ƙamshi. Annabi Muhammadu na ta tajalli. To tun wannan tun zamanin samu shine dan annabi Nuhu, uban Larabawa kenan. Samu ta nan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fito, sannan kuma da ɗan uwansa Hamu, shi kuma shine Abu Turki. Turkawa su ne dama duniya uku ne suka haɗu. Shi samu Abul Arabi, Hamu Abu Turki, ya fi su kuma Abul Ajami, uban Ajamawa. To tun wa'annan manyan 'ya'yan da suka haifi duniya, 'ya'yan annabi Nuhu, tun wannan lokacin ake shan wahala, ake ta samun shakar ƙamshin annabi Muhammadu. Na'am.
Muhammadu.
Annabi Muhammadu.
Abdullahi.
Bawa ne na Allah.
Ahmadu.
Ahmadu kuwa.
Hamidun.
Mai yabo ne ga Allah, mai kuma yawan yabo.
Alayhi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
Masna.
Biyu.
Wa salisa.
Uku uku, huɗu huɗu, biyar biyar, ba adadi ba adadi. Abinda shehu yake nufi masana, duk abu mai biyu Allah ya salati ga annabi adadin biyan. Yanzu kaga ko a jikinka bibi bibi wajen nawa ne? Bibi wajen nawa ne? Kaga ga ido biyu, ga kafar hanci biyu, ga labba biyu, ga kunne biyu, ga hannu biyu, ga kafa biyu, ga golo biyu, ga zakari, ga azzakari, ga jakar. In ka haɗa ba bibi ba, hanci biyu, komai biyu. To duk wani abu mai biyu, ko fitilan mota biyu, kowane abu ne yadda an zo an gan shi an saba da ganinsa biyu. To duk abu mai biyu Allah ya salati ga manzon Allah adadin bibiyun mai bibiyu. Kaga da yawa. Sai shehu ya ce wa salisa, kai Allah ya adadi mai abu, duk abu mai uku uku, Allah ya salati ga annabi mai uku uku. Idan ka tafi rabi'a akwai mai hurhudu, Shine na ce Allah ya ta yi har sadisa sabi har ba adadi. Kowane adadi ka ambata akwai ɗan uwansa mai wannan adadin. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta salati ga manzon Allah adadin kowane ƙirga da iya kaifiyar adadin. Dan albarkacin manzon Allah. Na'am.
عليه صلاة الذات.
Salatin zati ya tabbata ga manzon Allah.
بالذات وحدها.
Da zati kuma wahadaha ita kadai.
ويعلو غرامي.
Shehu ya ce bege na gare shi ya dinga ɗaukaka.
نافثا بالمدائح.
Ina mai furuci da fitar da numfashi da yabanni ga manzo Allah.
بأضعاف ما تجري من الآن.
Da adadin ninke-ninken abin da take gudana min al'ali daga yanzu, duk wani abin da yake gudana, adadin gudanar abin da yake gudana yanzu, to Allah ya ta yi adadin haka.
دائما.
Yanzu ka je kana leƙa ruwa za ka ga ruwa yake gudana, in famfo ka kunna yana zuba gudana yake. Yanzu muna gudanar da diwani, in an jima za a je a gudanar da bacci, in an jima a gudanar da duk sannan abu mai gudana da ya gudana. Allah ta wanzu gudanuwar abubuwan suna can ko ina ana ta gudanarwa. To Allah ya salati adadin gudanancin abu da yake gudana.
دائما.
Da'iman tutur har abada Allah ya ta haka zaman za Allah.
وما تقتل المحبوب.
Mutuƙar na samu fifitaka da sabon albarkacin abun so na.
فيه محادثا.
Muhadisan ina mai zance fihi cikin sa, to Allah ita salati gare shi mutuƙar haka.
حرف الزال.
Harafin zal.
ذكرت رسول الله من زازها الهرجا ووصل الدهر فصرت كمن هجا.
No.
يعركني ذكر الأمين فليلتي كعام وخير الخلق قد أتعف الفلجا. هوى غربت أذكار قلبي وإنه مدى الدار لا يلفى يفارق ذا البرجا. نشوت بذكر المصطفى قبل نشاتي يا عزلي داني فقلبي به لجا. حلفت يمينا إنني الدهر ناسج لعمداء خير الخلق يعني مونزا. نويت به نشر العلوم وإنني مريت به البحرين يا هبذا مرجا. يمد جميع الكون نور بهائي ويمو جلالا كل بطن متى دجا. ببدر وأحد قد تبلج وما به بل فير كان من قبله دجا. كذا في حنين قبل وفتح مكة وقد وعلى عذاب فوج يلي فوجا. فصلى عليه الله في كل طرفة ناديد العصا والرمل ما زال هرجا. وصلى عليه الله في كل ذرة صلاة تؤيد البحر والفلك والموجا. ويديه بين ما يروم وفوقه بجاه رسول الله من علم الأجا. عليه صلاة الله في كل حالة وآل وساب ثم من هذا زوجا. حرف الزالي.
Harafin zal Shehu ya ce,
ذكرت رسول الله.
na ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
من زهزال هرجا.
Annabi Muhammadu na ambace shi shine wannan da ya nisantar da barna daga bari na.
وواصلني دهري.
Ya sadar da ni da halararsa mutuƙar zamani na kuma samu usuli da Allah.
فصرت كمن حجا.
Sai na zama kamar wanda ya yi haji don kwarjini. Tun ban je hajin ba ake ce mu Alhaji Ibrahim. Eh, wannan wani kwarjini ne na manzo Allah. Waka da koko buwa dinga hango ka wani mai kuɗi, kai kuma kila ko ganin jirgi baka taɓa yi ba, amma duk inda ka shiga ana cewa Alhaji Alhaji. To sai manzon Allah. Ne son ya je maka maza ya kama annabi yanzu sai ya kiran ka. Eh, Alhaji Ali. Ka gani? Inta ko wa wasalani dari amma Aliyu na Mangema ya faɗi wannan ko? Kuma can ma wani kakanmu ɗan masani na Katsina ya yi waƙa ko? Shi ma ya yi irin wannan zancen. Ya ce abin da yake hana mu bacci ko menene begen Muhammadu ke hana mu bacci ɗin nan. Yake cewa duk da an gano mu muna fitowa sai a dinga ga alhazai sun zo. Tun ba mu yaɗu wala Ali na Mangema ya ce ka gani saboda begen Muhammadu aka ce mana Alhaji tun ban je ba. Har sanadi ya to aka kai ni.
Ni da na goma cikin ‘ya'yana shine Ashiru, sunansa na goma Ashiru, shine yake masa jagora. Aka biya masa maka, aka ce shi da ɗan jagorarsa saboda ɗawafi. Annabi kenan. Abinda Shehu yake nufi a nan, kawai begen annabi da son annabi yana sa kwarjini. Sai kana kai ɗan shirba kai, sai abin ka wani tun sai annabi. Na'am.
يحركني ذكر الأمين.
Ambaton amintaccen Allah annabi Muhammadu yana hana ni bacci cikin dare na.
فليلتي كعام.
Amin. Ishe dare na ɗaya tak dan aikin da nake a ciki saboda albarkacin annabi ka amin kai ka ce shekara ne.
وخير الخلق
Fiyayyen halitta annabi Muhammadu.
قد أتحف الفلجا.
Hakika ya tsarabantar da ni fuljan, wato rabauta, shi ya bani tsarabata.
هوى أقرب التذكار قلبي.
An gane, an fahimta? An fahimta?
آه.
Tsaraba da annabi ya babba mu, to ni da ya miƙo min ta suna tsaraba tawar rabauta duniya da lahira. Kad a tafal fulj. Allah ka ba mu ka ƙara mana. Na'am.
هوى أقرب التذكار قلبي.
Kalbi ice zuciya na ya tare kuna mun nan na tuntuntunan manzo Allah. Koyaushe yana cikin zuciyata kunamomi ne. Kunama ba ɗaya ba. Ko sai kunama in ya ɗalle ɓal. Wayo wayo ɗin nan ko to ni ba wayo wayo ba ne, sai ya ƙara mun shauƙi da yaban manzon Allah. In kunama ya daɗa harbi sai in daɗa jina kawai cikin shauƙi na yi gaba. To shi ne ce zuciya na ya tare kunaman nan na tintintinan manzon Allah.
وإنه
Hakika shi wannan kunaman babu ana samun sa zal burja, ina rabuwa da wannan burjin, shine wannan zuciyar tawa.
لا يلفى يفارق ذا البرجا.
Kullum wannan kunamar yana ciki yana ta harbi ne, kuma kullum na daɗa ƙara ambatan manzo Allah mutuƙar zamani.
مدى الدهر. نشوت بذكر المصطفى
Ni na tashi da ambatan abin zaɓi annabi Muhammadu tun gabanin faruwa ta ma kawai ni na tashi ina mai ambatan manzo Allah.
قبل نشأتي. أيا عاذلي دعني.
Don haka idan mutum ya tashi akan abu, to akan sai yake rayuwa. Haka ka'ida take ta Larabawa. Man asha ala shay'in ya'ishu alaihi, wa man asha ala shay'in kuma yamutu alaihi, wa man mata ala shay'in kuma yub'asu yawmal qiyamati alaihi. Wanda ya tashi akan abu to sai ya rayu akan abun. In mutum kuma ya rayu akan abu sai ya tsufa akan abun. In ko mutum ya tsufa akan abu to sai ya mutu akan abun. In ko mutum ya mutu akan abun sai a tashe shi alkiyama akan abun. To Shehu ya ce ni na tashi cikin ambaton manzo Allah. Kuma kaga mu mun tabbatar mun gani ya rayu a cikin ambaton manzo Allah, ya tsufa a cikin ambaton manzo Allah, ya koma ga Allah a cikin ambaton manzo. Ko muna rajayin Allah ya tashe mu tare da shi a ranar alkiyama muna cikin ambaton manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka Shehu ya ce ya kai mai zargi na rabu da ni.
أيا عاذلي دعني. فقلبي به لجا.
Zuciya na ya yi zurfi cikin ambaton manzo Allah, ba zan bari ba. Duk suka mai suka da damun da ake mana duk fa kan annabi ne. Duk musiba nan wallahi kan manzon Allah ne, ba wani abu ba ne. Don ma shi ma ya faɗa, mazzaƙo jirgi jiharar akhrajuni min makani duna zambin gaira anni hubuɗa fi janani. Duk bayan Allah da kaga an takurawa abin ne baya faɗuwa, shi ma'aiki baya tabuwa balo-balo, sai dai a ta gewayawa ana ta taɓa na kusa da shi masoyansa wanda da an taɓa su taɓawa tana zuwa kan ma'aikin. Shi Allah ma ba gajiya yake ba, amma dai ba mu san Allah na gajiya ba, amma da an taɓa ma'aikin Allah to yanzu Allah zai ɗau mataki. To shine da kaga ana taɓa na kusa da annabi sai a fito fili kuma sai a taɓa annabi. Allah ya tona kenan, sai bala'i ya faru. Allah ka kiyaye mu.
آمين.
Shi mai zargi na kan cewa ni na fiye yawaitawa, mun fiye matsantawa, kullum muna cikin waƙa, kullum bege, kullum bege, zargi mai zargi na to da ani rabu da ni. Fa qalbi bihi lajja, Zuciya na fa yayi zurfi cikin manzo Allah, na yi nisa, duk zarginka ba zan bari ba. Kaga kuma Hausawa ma sun ce wanda ya nisa baya jin kira. Allah ka ƙara nisan ka daɗa nutsar da mu cikin ambaton.
آمين.
Na'am.
حلفت يمينا.
Shehu ya ce na rantse rantsuwa.
إنني ناسج.
Hakika ni in yas bai saƙawa ne, aiki na kenan.
لأمداء خير الخلق.
Ga yabannin nan na fiyayyen halitta.
يا نعمه نسجا.
Ya ma dallansa da saƙawa da ya zama yaban manzon Allah.
الدهر.
Matuƙar zamani.
دويت به نشر العلوم.
Shehu ya ce na naɗe yaɗa ilimai bihi da albarkacin manzon Allah.
وإنني
A dunkule yanzu kawai sai a gama baka ilimin duka ka tafi an gama. Ko diwanin nan ka ji kawai an gama. Ya ƙunshi duk fannoni. Haƙiƙa ni in yas.
مرجت به البحرين.
Na cakuɗanta kogi guda biyu bihi da manzo Allah, na cakuɗanta baharul shari'ati da baharul haƙiƙati, sannan tafiya take kyau.
يا هبذا مرجا.
Ya ma dallawansa cakuɗawa marajal bahrainiyar taqiya.
يمد جميع الكون نور بهائه.
Hasken kwarjinan nan na manzala yana daɗi ga dukkanin talikai.
ويمهو جلالا.
Wayan hu jalalan wayan hu Yana share dukkanin barna mata dajja ko da yaushe barnar ta haske ta fula ta tashi.
كل بطل.
Jalalan dan jalala da girma nasa.
ببدر.
A Badar.
وأهد.
Da Uhudu.
قد تبلج ومها.
Hakika manzon Allah ya yi haske wanmaha ya share ya goge.
به بطل فهر.
Da shi kuma hasken manzon Allah ya goge budul firin barnan nan ta kabilar Firu.
كان من قبله دجا.
Kana Dajja da ya kasance ya yi haske min qablihi gabaninsa.
كذا في هنين.
Haka nan a Hunainu ma.
قبله فتح مكة.
Gabanin Hunainu ma tuna mana da maganar fatahu Makkata ya suka ji babu daɗi.
وقد دوى الأخذاب.
Da wakal akhzaba haƙiƙa manzala ya wargaza ta tarkiyar kafirai.
فوجا.
Jama'u na Ina bin wasu jama'u an wargaje waɗancan an kame waɗancan.
Yali fauja. فصلى عليه الله.
Ubangiji Allah ya yi salati ga manzo Allah.
في كل طرفة.
Cikin dukkanin kiftawar mai ido dukkanin halittar Allah.
عديد الحصى.
Allah ya yi salati ga manzon Allah adadin tsakonkwanin yashin duniya.
والرمل.
Adadin rasa ƙasa da tsakonkwani warramli adadin kuma rairayi.
ما زهزا لهرجا.
Matuƙar manzon Allah ya nisantar da barna daga barin bayi, Allah ya yi ta salati haka gare shi.
وصلى عليه الله.
Ubangiji Allah ya salati ga manzon Allah.
في كل ذرة.
Cikin dukkanin zarra na halittar Allah.
صلاة.
Salatin da Take kewaye kogin duniya na teku.
تحيط البحر. والفلك.
Take gewaye kumfar ruwan teku ga baki ɗaya, tafi ruwan yawa, tafi kumfar yawa, tafi abin da yake ciki yawa.
ويودي أبيدا ما يروم.
Kuma albarkacin salatin nan Ubangiji Allah ya ba wa bawansa in ya ma ya ruma abin duk da yake so ya ba shi, mu ma ya ba mu.
وفوقه.
Sama da ma abin da yake so ya ba shi, kuma haka aka yi. Allah ga mu barkacin manzon Allah ƙara mana imani ya ba mu shari'a da ƙaruwar shauƙin Annabi Muhammad. Allah ka ban mu turba ta ƙwarai. Na'am.
بجاه رسول الله.
Albarkacin manzo Allah.
من علم الحج.
Wannan da ya sanar da bayi aikin haji sallallahu alaihi wa sallama. Shi ya sanar da kowa bai san da aka yi ba, shi ya sanar ga yadda za a yi, ga yadda za a yi.
Alaihi.
Isa Arhila Shehu ya ce hamdan liman allamana fil baqara ahkama hajjal baiti hina zakara summa salatuna ala man bayyana manasikal hajji wa hajja mu'lina. Allah mun gode maka. Wannan da ya sanar da mu allamana fil baqara, ya sanar da mu a ahkamul hajji, hukunce hukuncen haji a cikin suratul baqara. Sannan salatinmu Allah ya tabbata ga wannan da ya bayyana mana Wato hukunce-hukuncen hajjin da ka faɗa a surar Baƙara, ya fassara mana, ya nuna mana, ya ganar da mu. Bayan ya yi mana bayani, ya ganar da mu, mun gane. Kai, annabi bai gaji ba, sai ya tashi ya yi hajji a fili kuma muka gani, wa hajja mu'linan, dan tsananin koyarwa annabi da mu. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
في كل حالة.
Cikin dukkanin hali Allah ya ta salati ga manzo Allah.
وآل.
Da alayensa.
وصحب.
Da sahabbai.
ثم من هذه زوجا.
Sannan da abin da ya tare shi na mataye, har da matayen manzo Allah, ummatul mu'minin radiyallahu anhunna.
حرف الظاء.
Na'am.
زعنت وقلت الخلق بالمديح الفزو وهو رسول الله ولا دافزو نصير بسير يزدري ودبازل ولي مقول يهدو وبالمديح يلفزو وقد علم الأقوام عني مبرز ومن مرض يار وفي وعلى وأغلظ. وقد علم الأقوام عني مبرز ومن مرض جار علي وأغلظ. وأنا أبالي والرسول مجاوري إذا صدى أرباب النفوس وآفزوا. وإني عبيد الله أتلو كتابه وجنب رسول الله دار أقرز. وإن رجال الله دان لداعتي ولي برسول الله درع مغلظ. فعين عنايات الإله بفضله ببدء ومصر جانب الدار تلهز. ومن لاهدته عينها فكلما يخاف عليه والعدو يقرز. فأشكر ربي بالأمين وودي سآدمه مدى مدى الدار يحفظ. عليه صلاة الله ما قال صادق وحب رسول الله ولا جافز. عليه مع الآل الكرام وصحبه كذاك سلام من جناب مقرز.
Na'am.
حرف الظاء.
Na'am, harafin zadi.
ظعنت وقدت الخلق.
Shehu ya ce na maraita, ma'ana na tafi zuwa manzon Allah. Wa qultul khalqa, ina mai jagorancin halitta.
الفظ بالمدح.
Ina ta lafazi bil madahi da yaban manzon Allah.
وحب رسول الله.
A hafazu, ina mai kiyaye wawi za'idi ne.
نعم.
La mahalla lahu min al-irabi wala min at-tafsir. Ko sharif yawa a hafazu, ina mai kiyaye Soyayyen nan ta manzo Allah.
حب رسول الله. والأهد.
Na yi rantsuwa da kuma alkawari na soyayyen manzo Allah.
نسير بسير.
Ni da waɗanda na jagoranta muna tafiya bisairin da tafiya.
يزدري وحد باذل.
Wahada bazilin da saurin tafiyar yake wulaƙantar da gaugawan nan na shaho mai push. Tafiyar mu tafi haka zuwa hadarar manzon Allah. Na'am.
ولي مكول يحدو.
Kwaɗo na harshe ya hadu da yake kaifafa wajen magana da baitoci ya tabbata gare ni.
وبالمري يلفظ.
Wannan kuma kwaɗon harshen nawa yana lafazi bil madahi da yabo ga manzo Allah.
وقد علم الأقوام.
Hakika manya-manyan bayan Allah sufaye waliyai mutanen kirki sun yi sani.
أني مبرز.
Ni
ومن مرض جاروا علي.
Mubarrizu ne ko mubarraz?
أني مبرز.
Mubarri rikis kisra da kisa.
مبرز.
Yawwa, mubarrizun ko?
نعم.
Ni mai kaye ne, mai fice ne. Ni ne na fice. In ka ce mubarra ismul maf'ul ne. Shi kuma fa'ili ne. To, Shehu ya ce su sun sani ni na yi kaye, na danna duk wani mai hidima a hadara. Da an taho goyon ni yake gani suna ƙasa na, kuma hidimar suke. Ani barrizo sai imani.
مبرز.
Don haka kowa ya san haka, amma ya aka samu cikin wasu daga cikin akawamu kuma suke ta zalunci, ya aka yi dai.
ومن مرض جاروا علي.
Jaru wasu daga cikin su bayan Allah sun yi zalunci a kaina min maradin da sababin ciwo da yake cikin zuciyarsu.
وأغلظوا.
Sun kaurara, sun matsanta a kaina, mene musu? Annabi ne, ni ne jagora, ku bi na man. Don mai son annabi ya so ne. Wanda suka matsanta Ne musu uzuri, kaji kaji halin ma'aiki. Ciwo ne a tare da su, in ba dan wannan ciwon wanda ba su da ciwon ai sun bi. Min maradin, da sababin ciwo da yake cikin zukatansu, jaru alayya, sun yi zalunci a kaina, wa aglazu, sun kausasa maganganu da zalunci da cututtuka a kaina, amma ban wai ga ba dan na san suna da lalura hasada. Inda ka ga ana taɓa Shehu ba komai sai hasada. Dan bawan Allah mutumin kirki ne, ya kai matuƙa Shehu Ibrahim. Akwai kirkin da ya kai san annabi?
Babu.
Akwai kuma mutuncin da ya kai yaban annabi?
Babu.
To ya kai ƙarshe. Kaga duk na annabi sai ya so shi. Da kaji ana guni guni da annabi ake. Allah ka kiyaye mu.
Wa anna ubali.
To ta yaya zan kula da su?
War rasulu mujawiri.
Wa inni la
ubali bi husabi wa qali.
Fashiguli ma da
hudaha habibi zul ma'ali.
Wa anna uba, ta yaya zan kula da wa zan kula? Wanda abokin fada. In ka ce fada ma za ka yi da mu, da kanka za ka yi. Kai za ka yi ta gasa kanka. Wa'anna ubali, ta yaya zan kula da mai hasada? Ta yaya zan kula da mai zalunci? Ta yaya zan kula da mai kausasawa, mai matsantawa, mai miyagun maganganu? Ban da wannan lokacin ni da nake da annabi. Idza ishtagalu bi zuri wal makri innani bi madhi habibillahi. Allah ya ba mu, mun shagala da yaban annabi, mun shagala da Allah da annabi, mu kuma sun shagala da mu. Ai ƙarshen girmamawar da Allah yi mana kenan. Fa in shagalu bina fa nahnu nashghulu billahi wa rasulihi. Wa anna ubali, ta ya zan kula ne? War rasulu mujawiri, annabi Muhammad shine makoci na mai taimako na, komai nawa manzon Allah. In kai sai ka je an sa ma hannu an cike mai take da suna abin na withdrawing ɗin kuɗi, sai an sa cek. To ni na da an sassa, kuma duk kwamfutar duniya ta yarda da shi, annabi ne ya sa hannu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ko sai ka je kashiya ya ce kai ba kai ba ne, a ɗau hotonka kai ne wannan ubali. Idan sadda Idan ma abota rayuka suka tattoshe ƙofofinsu, mana masu kuɗi, masu hali.
Sadda arbabun nufusi.
Wa Suka kiyaye dukiyarsu, suka hana kowa su je, ni ban damu ba, annabi ya ban.
Wa hafazu.
Wanda bai samu ma'aiki ba ne zai ta zuwa can ƙofar su yana neman ya za a yi. Ba abin da za a yi sai wahala, sai kaskanta, kama annabi kai kallo.
Wa inni Abdullahi.
Ne ce ga wasu takardu da za a yi kwangila, kawai in aka sa hannu za a kai, za a gama komai, wajen miliyan 300 za a karɓo. Na ce to ai na a ba wanda bai da shi ba. Me zan da ko lokal gamma zan kawo? Ga annabi, abin da zai kai mu mu girgiza mu hango wani abu ba annabi ba, Allah kar ka haɗa mu.
Amin.
Saboda shi arzikin annabi baya karewa, baya yankewa. Annabi dai. Na'am.
Wa inni Abdullahi.
Hakika ni bawa ne na Allah.
Atlu kitabahu.
Ina karanta littafin Allah.
Wa jamba rasulillahi.
Janibin kuma manzon al'ukar rizu jamba rasulillahi, ina ta yaban janibin manzon Allah.
Dahari.
Mutuƙar zamani na.
Wa inna rijalallahi danu li da'ati.
To me zai damu wannan martabobi uku da na samu? Bawan Allah ne ni. Ina karanta littafin Allah, ina fahimtar sa Qur'ani, sannan ina ta yabo, ina ta girmama janibin manzon Allah. Dan Allah akwai faralar da ta fice wannan?
Babu.
Ga kuma ta huɗu da albarkacin wannan ɗin.
Wa inna rijalallahi danu li da'ati.
Hakika mazaje na Allah su ne waliyai masoya manzan Allah ‘yan uwana, danu sun yi wa biyayya, sun biyo sun kwantar da kai da ɗa'aci domin biyayya gare ni, ni kuma ina ta bin annabi. Wannan kuma ya bi mai bin annabi ya bi annabi. Kowa ya ce sai ni, kuma muna ta jan bayi zuwa Allah da manzansa.
Na'am.
ولي درء مغلظ.
Akwai silke gare ni wanda yake abun kaurarawa, babu abin da yake samun jikina ko zuciyata.
برسول الله.
Na sabu wannan silke ne bi rasulillahi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فعين عنايات الإله.
Shehu ya ce aibiya ta inayoyi na Allah.
بفضله.
Da farala Allah.
تلهز.
Tana hararowa da kallon janibina.
جانبي. ببدو.
A halin zaman ƙauye ne janibin nawa suke.
ومصر.
Ko a birni, duk ina masoyana suke. Idaniyar kulawa ta Allah tana hararo mu, tana tsare mu.
الدهر.
Mutuƙar zamani babu abin da zai same mu sai alkhairi.
ومن لاحظته عينها.
Idan ma mutum ya je yana ta hasadarsa, yana ta mana yanke, yana ta ƙaƙo sharri, yana fata abu kaza ya samu suwa na abu, shi wannan abun Allah zai ninka ya ninka sai ya same shi. Talauci ma kada ya ishe shi.
Ƙwarin Shehu.
Mun san halara kawai ladautarwa take da babu. Wannan kada ya isa. Kowa rayu lafiya, duk wanda ya ci mutuncin mu ko ya zage mu mun yafe. Amma ga tsohon banza nan zai raka shi gida. Shi to wannan kadai ta isa bala'i. Don inayar Allah ta kange mu, tana tare da mu. Na'am.
ومن لاحظته عينها.
Wanda idaniyan nan ko ta raro shi.
خف كل ما يخاف عليه.
Da abin da yake jin tsoro sai ya zama ya yi sauƙi a gare shi, ya zama babu komai.
والعدو يقرز.
Idan kana jin tsoro ga abu nan ya taso ma ya kai nauyin dala, to in inayar Allah ta kalle ka ta hanyar manzon Allah, sai abin ya zama ya zo maka ba nauyi kamar karmami. Ba ka sani ba. Sai dai dogara ga Allah. Abin da kake jin nauyinsa ya kai nauyi, to sai kaga kawai Allah ya zo baka da shi ba nauyi, ba kama san an gama ba, saboda manzon Allah. Haffa ma ya khafu alaihi wal adu Makiyi kuma sai ya zo yana yabo.
ما يخاف عليه يقرز.
Ran aka ce yabo makiyi na, Allah ka raba mu da wannan rana. Shi oh, ashe wani alheri yake nufi. Allahu akbar. Ba wani yabon ma fa ba a samu bayan Allah da suke cin musiba, wani sai ma sai ya mutu an ga janazar sa, yadda aka ga bayan Allah da yadda aka ga damuwar, sannan kuma za a ce oh Allah sarki, ashe babban bawan Allah ne. Wai duk sannan aka rayun ba a sani ba. Ko kuma a zo ana ta kokawar ɗaukan makara, wai sannan za a shafa. Shehi kaga ya ce kan wanda ya shiga masa gida ko? Eh, duk wanda kuka ga baya zuwa mu gaisa, an na mutu in ya zo ya tsaya a waje. Inda shi kamar wasiya shi bismillah, kaga mutum ya to kinkin, sai yaran nan su ce a shi ya ce ku tsaya a waje. To ranar yabo ba ta da daɗi. Shi sa kullum ake so a zauna da juna lafiya, a riƙe manzon Allah. Idan ranar yabo ta zo ba kyau, ko da ɗa da uba, ko da mata da miji, ko da muridi da shehi, kai ta son su, kai ta son shehinka, kai ki ta son mijinki komai musibarsa, kai ta son babanka komai faɗansa, abokin zamanka a wajen aiki ko a kanti ko a ofis ko kuma a wata ma'aikata, ko me za ka yi haƙuri, kai ta son sa, ku so juna, ko yana ƙinka kai dai so shi, ba san ina za ta faɗa ba. Ran da ranar yabo ta zo, mutum da kansa zai yi wa kansa hukunci. Allah ka sa mu gama lafiya.
آمين.
Na'am.
فأشكر ربي بالأمين.
Shehu ya ce ina gode wa Ubangiji na Allah bil amini, da albarkacin amintaccen Allah annabi Muhammadu.
ووده.
Da kuma soyayyarsa da ya bani.
سأخدمه مدحا.
Ni ko da sannu zan yi hidima ga manzon Allah madahan da yabo.
مدى الدهر يحفظ.
Shi yaban da zan yi hidima ga annabi mutukar zamani zai zama yufazu, ana kiyaye shi.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ما قال صادق.
Mutukar mai gaskiya a cikin soyayya da yabo ya faɗa shine ni in ya Rasulullah ya ce ina kiyaye soyayyan nan ta manzo Allah.
أحفظ حب رسول الله.
Da alkawari na soyayyarsa da yabansa ba na warwarewa.
والأهد.
عليه مع الآل الكرام
Salati ya tabbata gare shi da alayensa masu girma da sahabbansa.
وصحبه كذاك سلام.
Haka nan gaisuwa ta tabbata gare shi.
ما الجناب مقرز.
Mutuƙar dai janibin manzo Allah ya zama abin yabo, mutuƙar ana yaban janibin annabi, to Allah ya tasa kaga kuma yaban janibin annabi, ma'ana shi annabin abin yabo ne duniya da lahira, ba za a yanke da yabansa ba. To mutuƙar annabi yana nan abin yabo, to Allah ya ta salati gare shi. Shi ma wannan ba adadi. Na'am.
حرف الغين.
Na'am, sai ka ja.
غرامي
Bege na, inji Shehu, da shauƙi na linnabi ga annabi yana nishaɗantar da alƙaluma na.
وشوقي للنبي ينشد كلامي وتجري في المديه
Tana gudu akan takaddu fil madihi cikin yaban manzo Allah, tana mai zarciya cikin yaban, tana ta ainihin tafiya, yabo yana ta ƙaruwa na manzon Allah.
وتفرد وماذا علي
Me ke gare ni ne in na haukace ko an haukatar da ni bi hubbihi da soyayyen manzo Allah?
إن جنفت بحبه وقد صار من تحتي وليد
Hakika a ƙarƙashina ya kasance ‘yan yara da ko masu cakuɗaɗɗen gashi fari da baƙi.
وأشمط
An gane? Annabi ne duk ya bani. In ka zo halarar Shehu za ka ga ga 'yan yara nan ƙada da ƙananan narkakku, Allah kawai da annabi. In kana ɗan haka can sai ka ga ga wasu nan su kuma kansu ya fara fari da baƙi da baƙi da fari sun fara ashimaɗo, gashi ya fara cakuɗewa, matasa sun fara shiga zirin manya. Ko?
نعم.
Walidun wa ashmadu, yan yara da kuma masu gashi fari da baƙi. Can ɗan gaba kaɗan sai ka ga gasu nan a zube tsofaffi kuma tukuf masu farin gashi duka. Annabi duk ya bani, kowa da kowa na al'ummarsa ya bani, baƙi da fari, kowa in ka zo Madina za ka gansu, da Turawa, Larabawa ko dama nan gidansu ne. In ka shigo zawuya Shehu ba abin da babu, duk gasu nan. Majazubai ko gasu nan ba magana. Shehu Ibrahim.
Yes.
Wanda ya bani wannan, in kun ga na haukace a kan sansa, kar ku zarge ni, ba abin da annabi bai mana ba. Allah ya ƙara annabi daraja.
آمين. فليس علي اللوم
Babu zargi a kaina cikin yaban shugaba na annabi Muhammadu.
في مدح سيدي وما شئته مدحا
Abin da na so nake faɗarsa madahan, ina mai yabo ga manzo Allah.
فلم أك أفرد.
Ban zama ina mai zarciya da zarce iyaka ba, ina yaban manzan Allah, ina faɗin duk abin da na so na girmamawa gare shi, kuma ban kai ƙarshe ba. Wane mutum? Ba wanda ya sanya ƙarshen sai ba ma ƙarshen.
فبحر من الأسرار.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kogi ne na daga sirrorin Allah da ilimi.
والعلم
Wannan kogin kuma sifarsa zakhirun cikakke ne.
جوائره
Yace gwalagwalan cikin kogin tana wulaƙantar da ƙulle-ƙullen wasu gwalagwalan ba su ba, sai ta zamanto wasu gwalagwalan masu ƙyalli ta gabidu tana buri ina ma ita ce waɗannan, saboda ƙyallin girman darajar waɗannan na kogin annabin.
تزري العقود فتغبد
Wani gwal da wani diamond ba na wannan kogin ba, duk ƙyallin da yake da shi, da ya ga waɗancan sai ya dinga burin ina ma su ne waɗancan, saboda albarka ta manza Allah sallallahu alaihi wasallama.
وبدر من الأنوار.
Shi annabi wata ne na daga hasakai.
والهدي طالع.
Wal hadai da kuma shiriya ɗali'un mai hudowa ne. Ana ta jin dai balagogin ko ta.
وأخجل شمسا في الضياء
Ya wula ya kunyatar da rana fi diya'i cikin haske.
فتغبد.
Sai ranar nan ta dinga wato ainihin buri ina ma ita ce wannan hasken. Dama ita ma rana ai ta sani hasken ma daga can ta samu ai. Fatagbidu, wani ya sa fanna gabidu ko?
نعم.
To fatagbidu ne. Sai ranar ta dinga yin buri ina ma. Rana wani dutse ne ai a sama ta huɗu ko? A sama ta huɗu, wani ƙaulin kuma aka ce rana tana sama ta shida. A sama ta shida shine zance mafi inganci. Ƙaton wani gudan baƙin dutse ne.
Baƙinsa ya kai baƙi yadda Allah yi, don tsananin baƙinsa an zo in an doshe shi gaba ɗaya ba a iya ganin komai saboda duhun dutsen rana. Allah yana ta zuba baye-baye ga halitta, ana ta zuba hasken ma'aiki, sai dutsen rana ya yi kuka ya sujada ga Allah, yana neman shi ma a san masa daga hasken shugaban halitta da ake haskaka kowa da shi. Shine Allah ta'ala ya yarfa masa ɗan kaɗan, ɗan gutsiri, ɗan milili, sai bau shine rana ta zama haka. Wannan hasken da ta nema wajen Allah shine ta zama ta yi wannan hasken. Na'am.
فليث الوغى.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shi zaki ne na surƙuƙin yaƙi.
جم الندى.
Mai cikakkiyar baiwa ne.
صارم العدا.
Mai yanke maƙiya ne.
ويقسم أموال الإله.
Yana raba dukiyoyin Ubangiji ga bayin Allah.
ويقسط.
Yana adalci cikin rabon, sallallahu alaihi wasallama.
فهو للعدا في طيها كل نقمة.
Shi manzo Allah dukkanin azaba ne ga makiya cikin dukkanin naɗewa.
جليل.
Mai girma ne.
جميل.
Kyakkyawa ne.
مصلح.
Mai gyara ne.
وهو محبط.
Shi mai sarayar da kafirci ƙasa ne ya ɗaukaka addinin musulunci.
أفاض جموع البيد.
Ya fa'idantar da taron nan na farare.
وهو أبادهم.
Shi ne kuma ya halakar da su, ya fa'idantar da waɗanda suka yi imani kuma ya halakar da waɗanda suka yi kafirci suka yi shirka da Allah.
وأرشد من قد كان في الغي.
Wa arshada, manzon Allah ya shiryatar da wannan da ya kasance ya habidu yana fagamniya filgayi cikin ɓata.
ولان لأهل الدين.
Ya tausasa ga ahalin addini.
أنف غيرهم.
Kuma ya tsananta ga waninsu, su ne kafirai.
خبير.
Masani ne da Allah, masanin kuma bayin Allah.
بصير.
Mai basira da ganewa.
واهب.
Mai baiwa ne Annabi Muhammadu.
وهو مقسط.
Shi mai rabo ne cikin dukiyar Allah, saboda hadisin innama alal qasim wallahu huwal mu'ti. Haka annabi ya ce, ni mai rabo ne, Allah ne mai baiwa, amma duk abin da za a bayar sai na sa hannu, sannan ni zan miƙo maka. Allah ke da baiwa tuli tuli, amma Muhammadu ke rabawa. Manadi yake so ya zo gurin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Amin. Na'am.
محمد.
Annabi Muhammadu.
محو الكفر.
Shine share kafirci. Zai ma fassara sunan Muhammadu nan da nace maka muna kasa fassarawa, sai shehu ya maka fassara ta fatahi, sai ya fassara harufan kawai. Muhammadu fassararsa mahawul kufri, Mimi da ha'i ba shine maha ba?
Mahawul kufri. نعم.
To mahawul kufri, sharewa kafirci, saura mimi da dal.
مد ضيائه.
Madda ya'ihi kuma mai miƙa da shimfiɗa hasken musulunci shine madu. Madda ya miƙa biya hasken musulunci shine kawai fassara a taƙaice yadda dai hankalinka zai iya ganewa. Muhammadu hu Muhammad wa marfu'ul maqami kawai. Na'am.
وقد جمع الأدداد.
Hakika ya tattara kishiyoyi mabambanta.
يعلو.
Yana mai ɗaukaka. Yana mai ɗaukaka addinin musulunci, yana mai sarayar da kafirci.
ويهبط. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ما قال مغرم.
Mutuƙar faɗin nan na